Majalisar Dokokin Amurka ta gayyaci tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da mai ɗakinsa Hillary don ba da ba'asi. Tsohon Firaministan Isra'ila ya bayyana shirin ƙasarsa na ƙwace ikon Gaza a matsayin mummunan mataki. Kotun Kamaru ta haramta jagoran adawar ƙasar Maurice Kamto shiga zaɓen shugaban ƙasa. Majalisar Dokokin Amurka ta gayyaci tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da mai ɗakinsa Hillary Clinton da ma wasu tsaffin jami'an gwamnati don ba da ba'asi kan tsohon fitaccen mai cin zarafin mata da ƙananan yara Jeffrey Epstein, wanda ya kashe kansa da kansa a kurkuku. Wasiƙar da kwamitin majalisar ya aike waɗanda aka gayyata a wannan Talata ta buƙaci Hillary Clinton ta bayyana ga zauren majalisar ranar 9 ga watan Agusta nan da muke ciki, wato ranar Asabar, yayin da mai gidanta Bill Clinton zai je ranar 14 ga watan Oktoba mai zuwa domin ba da tasa shaida akan marigayi Jeffrey Epstein. Sauran waɗanda aka gayyata akwai tsaffin ministocin shari'a Jeff Sessions da Merrick Garland, sai tsaffin shugabannin hukumar binciken sirri ta FBI Robert Mueller da James Comey. Mutuwar Mr. Epstein ta haddasa rudani da janyo martani iri-iri a Amurka sakamakon kusancinsa da manyan makarraban gwamnati da hamshakan mutanen ƙasar da sauran fitattu, cikinsu har da shugaban Amurka mai ci Donald Trump. Tsohon Firaministan Isra'ila Ehud Olmert ya ce shirin da ƙasarsa ke yi na ƙwace ikon zirin Gaza baki ɗaya mummunan mataki ne da ba zai taɓa kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke da Falasɗinawan Gaza ba. Mr. Olmert, wanda ke bayyana hakan a yayin tattaunawarsa da DW, ya ce ya fahimci yadda babban hafsan tsaron Isra'ila da kansa ke adawa da wannan mataki na mamaye Gaza, wanda ka iya janyo asarar rayukan sojojin ƙasar da Falasɗinawa, har ma da mutanen da ƙungiyar Hamas ke garkuwa da su. Duk da cewa tun farko Mr. Olmert ya nuna goyon bayansa ga yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, to amma yanzu ya ce yaƙin ya sauɗe hanya domin koyinsa bai dace ba, kasancewar babu adalci a ciki. Tsohon firaministan ya buƙaci hanzarta cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin baki ɗaya tare da sako sauran fursunonin da Hamas ke garkuwa da su. Mutane sama da 100 ne suka yi batan dabo yau Talata bayan tabbatar da mutuwar wasu huɗu a ƙasar India biyo bayan ambaliyar ruwa da zabtarewar laka sanadiyar saukar ruwan sama mai ƙarfi a yankin Dharali na jihar Uttarakhand. Ministan tsaron ƙasar Sanjay Seth ya shaida manema labarai cewa lamarin ya munana, kamar yadda wasu fayafayen bidiyo da hotuna suka karaɗe kafafen yaɗa labarai suka tabbatar. Ya ƙara da cewa sun aike da sojoji 150 don ba da agajin gaggawa, har ma sun samu nasarar ceto mutane 20 a raye. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun tsarin mulkin Kamaru ta haramta wa jagoran adawar ƙasar Maurice Kamto tsayawa takarar shugaban ƙasa a babban zaɓe mai zuwa na watan Oktoba, sakamakon rashin cika ƙa'idojin tsayawa takara. Lawan Sahiflaiti Meli Tiakong shi ne tabbatar wa manema labarai hukuncin kotun bayan kammala zamanta na yau Talata. Mr. Kamto mai shekaru 71 ya yi ƙaurin suna wajen sukan lamirin gwamnatin shugaba Paul Biya, kuma shi ne yi na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2018 bayan tsayawa takara a jam'iyyar MRC. A wannan karo kuma ya nemi tsayawa takara a jam'iyyar Manidem, inda ya bayyana muradin tsayawa watanni 5 da suka gabata. Yanzu haka dai shugaba Paul Biya mai shekaru 92, wanda ya shafe tsawon shekaru 43 yana mulki a ƙasar Kamaru, zai sake neman wa'adi na takwas akan karagar mulki ba tare da wata kwakwarar adawa ba. To anan kuma shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Bangladesh Muhammad Yunus ya ayyana watan Fabrairun shekarar 2026 mai kamawa a matsayin lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar. Wannan na cikin jawabin da shugaban ya gabatar yau Talata a gidan talabijin ɗin ƙasar bayan cika shekara guda da hamɓarar da tsohon firaministan ƙasar Sheikh Hasina, wadda ta tsere zuwa India rana irin ta yau 5 ga watan Agustan 2024 sakamakon zanga-zangar juyin juya halin da awon gaba da kujerarta. Mr. Yunus ya alkawarta shirya ingantaccen zaɓe karɓaɓɓe ga kowa cikin gaskiya da adalci. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Ta gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a harkokin namu na yanzu za a ji cewa manoma a jamhuriyar Nijar na ci gaba da mayar da martani kan jawabin shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Tchiani da ya buƙaci a koma noma gadan-gadan a daidai lokacin da manoma ke kokawa kan ƙarancin tallafin kayan noman. Muna tafa da shirye-shiryen ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi, amma mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun ilimi. To sakamakon jarabawar kammala sakandare ta Afirka ta Yamma wato WAEC ta bana ta nuna yadda ɗaliban Najeriya suka yi mummunan faɗuwa. Alƙalma sun yi nuni da cewa fiye da kashi 60 cikin 100 na ɗaliban da suka zana jarabawar sun faɗi darussan lissafi da kuma turanci. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana daga birnin tarayyar Najeriya, Abuja.
Sakamakon wata jarabawa da hukumar jarabawa ta yankin yammacin Afirka kan shirya ga masu ƙoƙarin ɗorawa zuwa gaban sakandare da yi, ya ce a cikin yara kusan miliyan 2, ɗalibai 750,000 ne suka yi nasarar cin lissafi da ma harshen turanci. Adadin kuma da ke nufin kaso 38 cikin 100, sannan kuma faɗuwa mafi muni a shekaru guda 5. Da cewa dai ana kallon karuwa cikin yawan kasafin kuɗi ga harkar ilimi a jihohi da ma'aikatan gwamnatin tarayyar. Sabon sakamakon dai na ƙara fitowa fili da irin girman rikicin da ke cikin harkar ilimin yanzu haka. Haruna na baya dai wani tsohon jami'in ilimi ne a cikin tarayyar Najeriya da kuma shi rushewa ta amana da marshin kula ya mulki ne kai kasa cikin wannan hali.
Malam Nasiru El Rufai yana ministan birnin tarayya Abuja. Da ya zo ya zauna ya karanci da tsarin ilimin yake, ya ga abubuwa sun taɓa rabace, ya ce shi ba zai iya gaskiya aiki a wannan tsarin ba. Ya tara masana masu ilimi kuma aka masa shawarwari kuma ya ɗauka. Malaman da suke suna da NCE da suke koyarwa a makarantun a senior secondary schools, ya ce bai yarda su koyar da senior secondary school amma da su junior secondary schools. Sannan malaman da suke koyarwa a senior secondary schools waɗanda ba su da background a harkar education, ya ce duk gaba ɗaya a tura su je su yi postgraduate diploma in education. Ina gaya ma ci gaban da aka samu a Abuja a wancan lokacin ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
Naira ɗaya har tiriliyan 6 ne dai wasu jihohi na ƙasar 22 suke shirin su kashe cikin batun ilimin a matakan sakandare a shekarar bana. To sai dai kuma jihohin Kano da Jigawa da Enugu da Kaduna kaɗai ne dai suka iya ware abin da kai kaso 26 a cikin 100 na lokacin kasafin na shekarar bana a cikin harkar ilimin, kamar yadda hukumar kula da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada. Ita kanta Abuja dai ta ware naira tiriliyan 3.5 a cikin batun ilimin a shekarar bana. Adadin kuma da ke nufin ƙarin kaso kusan 60 cikin 100 bisa abin da ƙasar ta kashe a shekarar ta shuɗe, kafin sabon sakamakon da ke zama mara daɗi. Farfesa Lawal Yusuf da yana zama ƙwararre a cikin harkar ilimin, kuma ya ce rashin tsaro da ƙaruwa ta talauci na taka rawa wajen batun koma baya na karatun.
Mutane daga yankin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi sun dawo cikin Kano, sama da mutum miliyan 8 ne suka dawo. To ta ina ilimi zai yi? Mutum ya zo nan gidan kwana ma ba da shi, yana kwana a titi. To wace makaranta za a ina hankali zai kwanta har a yi wani ilimi? Kusan yankin Zamfara in an yi lissafi su waye suka je makarantar ma suka rubuta jarrabawa. A hana wannan bandit ɗin kuma a ban mutane su koma garuruwansu, sannan ainihin gwamnati ta fito da tsari a taimaka wa mutane.
A bara dai sakamakon ya nuna kaso 71 cikin ɗarin ɗaliban tarayyar Najeriya sun lashe lissafin da shi kan turanci na ƙasar. Sa'idu Kaftin Sambo dai ɗan gwagwarmayar neman inganta ilimi ne, kuma ya ce ƙasar tana iya samun gyara da ƙoƙarin sauyin tsari.
A daidai wannan lokacin kuma da ake fidda wannan ƙididdiga na koma baya a sashen ilimi ɓangaren jarabawa a nan gida Najeriya, so sai gashi wata nasara ta ɓullo da ɗalibai 'yan mata guda biyu 'yan jihar Yobe wanda suka tafi gasa a UK, Ingila kenan, suka doke ƙasashe 69 suka samu nasara. In har gwamnati za ta mai da hankali ta fuskanci sashen ilimi, to za a samu nasara, a samu ɗalibai wanda za su fidda Najeriya kunya a ƙasashen duniya.
Ana dai kallon koma baya a cikin harkar ilimin na da ruwa da tsaki da gazawa ƙasar na samun girma duk da yawan al'umma da takama da arziki iri-iri. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To sakamakon jarabawar WAEC ta bana dai ta nuna irin gagarumin koma bayan da ake da shi a fannin ilimi a Najeriya. A don haka ne daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Farfesa Abdulrashid Garba, tsohon shugaban wato hukumar shirya jarabawa ta NECO kuma shugaban jami'ar Khalifa Isiyaka Rabi'u da ke jihar Kano a Najeriya. Na kuma fara da tambayar sa ko me ke kawo samun faduwar jarabawa ta WAEC?
Dalilan da sukan sa a fada a WAEC, waɗannan ƙasashen guda biyar dukkaninsu ba maja iri ɗaya suke amfani da ita ba. Sai nake zaton dalili na ɗaya Shine wataƙila tambayoyin bana an saka su a manhajar da ba ita aka horar da ɗalibanmu ba. Dalili na biyu shine dukkanin wanda suke zama su makin su duba jarabawa su ba da sakamako na WAEC 'yan Najeriya ne, to su kuma sai ka kalli a wani hali suke. Dalili na uku na ƙarshe shine su kansu ɗaliban. Wannan abin da ya shigo na AI a wannan shekara ta 2025 ya yi tasirin gaske.
Farfesa, ana zargin rashin kular gwamnati shine ya haifar da faduwar jarabawa, amma a jarabawar bana shin laifin na waye, na gwamnati ne ko na iyaye?
In dai ilimi ne na babbar sakandare, to babbar wanda za mu fara nuna wa ɗan yatsa ita ce gwamnati. Gwamnati ta san da cewa akwai lalacewa a harkar ilimin sakandare, ta san babu malaman nan, malaman da suke zuwa ta san ba su da karsashi na yin aikin, ta san babu kayan aikin, ta san babu allo.
Farfesa, a baya-bayan gwamnonin jihohin Najeriya sun buƙaci a sanya dokar ta ɓaci a fannin ilimi saboda taɓarɓarewarsa. Shin kana ganin wannan ita ce mafita?
Dokar ta ɓaci ka shiga ka ce, ai ka sa dokar ta ɓaci ka kai ka ce na saka biliyan kaza don a gyara ilimi. Wallahi tallahi ba ya yi. Abin da ike yi shine a yi da gaske. Abin da zai sa gwamnonin sun haɗa kai nasara shine su yi a lokaci guda, su yi kulawa iri guda, su samar da alƙalima a tare, kuma su fara implementing a lokaci guda.
A matsayinka na masani na fannin ilimi, za a iya cewa wannan sakamakon na WAEC da aka samu a wannan shekara zai zama wani gargaɗi ne da ke nuna buƙatar cewa a zo gaba ɗaya su waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka su samar da tsari guda ɗaya da tsarin koyarwa domin a samu sakamako mai kyau a nan gaba?
Alama ce ta abin ya zo ƙarshe. Ina so ki gane cewa na san nuna miki cewar na 2023 ya fi na 2022 lalacewa. Komai ke zuwa lalace yanzu da har ya muni haka, to ya nuna abin ya zo ƙarshe. Yanzu a tashi tsaye, a tashi tsaye. Duk lokacin da ka fito da manufa, babu dokar da take karfafarta, babu da za ta sa ko ta sa a hana ko ta hukunta wanda ya ki ko ta yaba wanda ya yi, to ita ma ba ta nasara ba. Ina daga cikin taron da muke ba gwamnonin arewa.
Ka yi batu akan fasahar kirkira ta AI da mahalin da ake ciki yanzu na taɓarɓarewar ilimi. Shin kana ganin ina makoman ilimi idan yara ba sa samun isasshen ilimi a matakin farko kafin su shiga jami'a?
Shine ya garbage in garbage out. Har da aka zuba shirme da shiririta a primary school, haka jami'a za ta karɓi shirme da shiririta. So da kan ana son a gyara karatun jami'a ba zai gyaru ba sai an gyara karatun ƙaramar sakandare da kuma babbar sakandare.
Farfesa Abdulrashid Garba, tsohon shugaban hukumar shirya jarabawa ta NECO kuma shugaban jami'ar Khalifa Isyaku Rabi'u da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya, da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda manoma ke muhawara game da jawabin shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Tchiani da ya yi a ranar bikin dashen itace, ya kuma buƙaci talakawan ƙasar da su ƙara rungumar noma gadan-gadan domin samar da abinci a cikin gida da kuma a ƙasashen waje. Sai dai hakan na zuwa ne a daidai lokacin da manoman ke kokawa kan rashin samun tallafin kayan bunƙasa harkar noma. Wakilin mu Larwana Malam Hammi ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ƙasarmu mun ka ce za mu tsara kanmu, ba za mu ci amana ba. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah zai yi ma 'yan ƙasa sakamako.
Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar kenan, Janar Abdulrahman Tchiani. Lokacin da yake shimfiɗar jawabi a gaban ɗimbin talakawa yayin sallar da shan itace ta bana a yankin Damagaram. Ko baya ga batun tsaro da zamantakewa, shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da a koma ga noma.
Mu tashi mu yi aiki tukuri, mu ba noma ƙarfi. Ko ina kana iya noman shinkafa, kana iya noman hatsi, kana iya noman dawa, kana iya noman masara. Mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci. Wadda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu.
Kira da shugaban ƙasar yayi na zuwa ne a daidai lokacin da manoma ke cikin buƙatar takin zamani. Da a bana, a cewar Laminu na Malam Maniru daga ƙungiyar gayyan noma, taki ya zama zinare.
Ko mun ƙoƙarinmu sai an taimaka.
In Allah ya kawo ruwa to sai an sa taki. Takin zamani ya zama to kamar zinariya. A Najeriya ma wuya yake. Kenan ku muna so gwamnati a samu taimakon takin wannan, insha Allah duk abin da ke sa rai za a same shi a cikin ƙasar wannan. Ƙarshen kaka kamata a ce an tsaye da lokaci, su ƴan uwa makiyaya su yi haƙuri su bi lokacin da aka ba da. Mutane su tattare. Abin da ke kawo cikas ai dama lokacin ne ba a respecte.
Ko bayan buƙatar tallafin taki, a cewar waɗannan manoman da suka haɗa da Alhaji Sani daga yankin Damargu da ke zaman rumbun tsumin ƙasar wajen abinci, gwamnati na bakin nata ƙoƙari, amma duk da haka ta ƙara kuzari.
Gaskiya ne, duk inda ruwa yake tattaruwa, kamar yanzu ka ɗauka ƙasar Dabargu, akwai wani wuri da ake ce kuku ta ƙasar Gangara, akwai kuku ta Walelewa, ga ɗan biri. Irin wannan wurare yanzu idan gwamnati ya biya tona su aka samu da mutanen karkara aka yi aikin gayya, noma da hannu bai kai ko ina.
Ma'aikatan na gidan gona wanda suka san aikin noma su ne za a tashi su daga biro a watsa su karkara har su yayi mamaki. In gwamnati tsaya ƙasar nan manoma ne, zuciya gare su ta noma.
Haka su ma dai su Mustapha ɗan Malam, wasu daga cikin talakawan ƙasar, na ganin matakin shugaban ƙasar abin ayaba ne.
Lalle ramin kura sai 'ya'yanta. Ita Nijar ɗin wannan mu ya kamata ma dama mu du'uwa mu nemi abin da za mu yi. Ko da ɓannan makiyaya ai 'yan uwanmu ne makiyaya, Allah zai daidaita mu tsakanin da su.
Yanzu ba da gonan nake da shugaban ƙasa ya ce mu tsaya a noma, amma kuma ha akwai masu ɓannata abin mu hudda waje gida bai ƙoshi ba.
Babban abin jira a gani dai yadda sakamakon da ayyukan madatsun ruwan da aka faɗaɗa zai bayar a ƙarshen damana da ma matakan da za su biyo bayan kiran manoman zuwa ga shugaban ƙasa da gwamnatinsa a shekara mai kamawa. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, idan shirin ya nufi ƙasar Kamaru kuwa, a wannan Talatar ce kotun tsarin mulkin ƙasar ta haramtawa jagoran adawa Maurice Kamto tsayawa takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen ƙasar da ke tafe a watan Oktoban wannan shekarar saboda rashin cika wasu ƙa'idoji na tsayawa takarar. Daga Kamaru ga rahoton Zakar Sado.
Maurice Kamto, wanda jam'iyyar Mouvement Africain pour la Nouvelle Indépendance et la Démocratie Manidem ta tsayar da shi bayan da ya yi murabus daga jam'iyyarsa ta MRC wadda ta kauracewa zabukan watan Fabrairun shekarar 2020, da kawo yanzu ba zai tsaya takarar zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa ba, in ji kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru. Maurice Kamto dai da ya fito na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na 2018, zaɓen da biya ya lashe wa'aji na bakwai a jere, kana yana neman wa'aji na takwas. Rashin shigar da Maurice Kamto a zaɓen wannan shekara bai daɗaɗawa magoya bayansa ba. A faɗansu kotun tsarin mulki ba ta yi gaskiya ba, kawai ta yi son rai saboda wanda ya naɗa su shine shugaban ƙasa, in ji Sule Yaro Matan Hausa, ɗan jam'iyyar MRC.
Wato gwamnati mai mulki kam ta rantse cewa ita ba ta so ta kara da ɗan adawa wanda al'umma suke ta cece kucece, suke ganin cewa shi suke nema su mara ma goyon baya sauke shugaban kasa daga wannan kasa, kuma su ma sun nuna cewa ba su so su yi da shi. Tun da kuka ga dama suke saka tsaro, sun san dama bara su bar shi ya shige ko da wasa a cikin wannan takara na shugaban kasa ba.
Yayin da wannan sakamakon ƙarshe na kotun tsarin mulkin ƙasar bai daɗaɗawa wasu ba, wasu kuwa na ganin cewa ita kotun ta yi aikinta kamar yadda dokar ta tanadar.
Gaskiya kotu ta yi adalci, sakamako ta ba akan gaskiya. Shi wancan Bombok ɗin shi ne fesidan ƙungiyar Manidem a gaskiya, a bi magana gaskiya, domin abubuwan da mutane suke gani kun she ku kiriyan face, in kuka yi kiriyan face, shi wanda kuke rubuta reglement intérieur in face da shi ake amfani da shi, gwamnati yake amfani da shi.
Ka Abdullahi Sadu, dan jarida kuma mai kafar yada labarai a Kamaru, ya ce wannan ba abin mamaki ba ne rashin amincewa da takarar Maurice Kamto.
Wannan ba abin mamaki ba ne, kuma waɗanda suke nazari, suke hangen, wato suka lura da harkokin siyasar Kamaru, sun san cewa ba ta ba ne kasancewarsa wato ba ɗan takara ba a zaɓen da za a yi na watan Oktoba mai zuwa, tun da dai Wato Maurice Kamto tun dai inda ya kuskure babba, kuma kowa ya san da wannan, kuma har 'yan jam'iyyarsa ba wasu ɗin sun guje shi bayan wato rashin shiga zaɓen da bai yi ba ne. Ka gane a na majalisar dokoki da na kuma na ƙananan hukumomi na 2020 nake ga. To babban kuskuren da yi kenan.
Baya ga jam'iyyar Manidem, kotun ta yi watsi da duk ƙarar da jam'iyyar UPC ta shigar gabanta sakamakon yawan 'yan takara. Shi kuwa Cabral Libii, shugaban jam'iyyar PCN, kotun ta amince da takararsa. Cabral Libii da wanda ya fito na uku a zaɓen shugaban ƙasa.